Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sai kasancewa da ku a cikin shirin Ma'idatul Khairi. Kamar kowane lokaci, a wannan lokacin matini babban malamin namu a Sheikh Malam Adam Abba ya shigo zauren yaɗa shirin mai zuna domin gabatar da wannan shiri mai albarka. Akan kallahu mu ne maka lale marhaban da sake kasancewa a cikin shirin namu na Ma'idatul Khairi.
To barkanmu dai da wannan lokaci, Malam Musa.
To masha Allah, akan kallahu sai ni Musa Zangin Adam da nake riƙe da akalashin. Muna malam yana bayani akan kurakuran ma'aurata a cikin zamantakewar su. Malam ya gaya mana gaba ta farko har zuwa gaba ta 47 kenan.
Mun shiga da takwas ko?
Mun shiga ma takwas. To insha Allah ga malam ya saka shigowa. Za mu ɗora da kai nan kasa akan kallahu. Bismillah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ine mana sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To mun yi sukuwa, mun yi zamiya a gaba ta baya.
Haka.
A tafi a tafi kuma za mu ɗora daga kan gaba ta 49. Idan muka yi duba da abubuwan da muka ambata a baya, duka dai ƙoƙari da fatan da muke da shi shine a samu gyara, a samu kiyayewa, a samu fahimtar juna da samun kyakkyawar alaƙa. Auren nan kullum abin da muke tuna ma junanmu, aure ibada ce. Aure akwai lada a cikinsa ga waɗanda suka tsaya suka kyautata abin da ake buƙata a ciki. Aure ana iya samun zunubi ga waɗanda ya zamana suka yi shi amma kuma cutarwa take shigowa ciki da zalunci ta fuskar ko namiji ko ta fuskar mace, to duk wanda ya ba daidai ba Allah ba zai bar shi ba.
Haka aka maka.
Don haka ku lallaba, ku haɗa kai, ku zauna lafiya. Abinda duk muka ambata ɗin nan ba son zuciya ba ne, ba son rai muke faɗa ba, abubuwa ne waɗanda haka tsarin yake, ba kan mafarau ba.
Gaskiya Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Manzannin da suka gabata sun yi auren nan, kamar yadda Allah yake gaya mana, walaqad arsalna min qablika. Ko?
Gaskiya ne akan Allah.
Wato abin nan rusulan.
Rusula. Na'am.
Eh, mun hakika mun aiko a gabanin kamar aiko da manzanni.
Sosai kuwa.
Waja'alna lahum, sai Allah ya ce azwajan wa dhurriya.
Ƙwarai kuwa.
Allah ce sai muka sanya musu mataye na aure, sannan ko mun sanya musu yaya, wannan zuriya din.
Haka.
Saboda haka to kansa aka fara. Kuma sun zauna lafiya, sun yi abin da ya dace.
Gaskiya.
Balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Da irin yadda ya kula da gidansa, da yadda ya riƙe gidansa, kuma yi nasiha gare mu maza.
farin jakada. Haka To.
Ya kuma nuna domin yana faɗin wastausu bin nisa'i khaira. Ya ja mana kunne, wallahi matan nan ku yi kaffa kaffa, ku tausaya musu, ku taimake su, ku yi musu rikon nan da Allah yake faɗa wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Haka.
Zamantakewar ta zamanto ta sanin ya kamata, ta mutunci, ta sanin ya kamata, a yi musu daidai, a daina watsar da su. Ka ɗauko 'yar mutane ka wulaƙanta, ka ɗauko 'yar mutane ka ci mata zarafi, ka ɗauko 'yar mutane ka dinga gallaza mata, ita ba san me daɗin auren ba, har ta dinga gwammacewa ina ma ba ta yi ba. To wallahi baka kyauta ba.
Shi ne ba.
Yawwa. Saboda haka wannan nasiha ce, wannan jan hankali ne, wannan muna gaya mana lalle mu kiyaye, ka zama mai alkhairi a gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Yace mafi alkhairin ku mafi alkhairin ku wanda yafi alkhairi cikin iyalinsa, kuma ni ne nafi ku alkhairi ga na iyalin.
Gaskiya ne.
Saboda haka manzo Allah yana kyautatawa. To kuma kyautata, yana zama da matansa su yi hira, yana wasa da su, yana cin abincin su, yana sauran gashi na abubuwa, yana sauraron shawara, yana sauraron maganganu.
Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa.
Duka in aka zo masa da su, saboda haka duk wani haƙƙi ya sauke.
Wallahi ya sauke.
To kai kuma me yasa kake cinye mata nata haƙƙin?
Wallahi. Ya je can ya ta zama a majalisa.
Sarkin yawo.
Eh, ba zai dawo sai To.
Akwai wanda kuwa har ƙarfe 1 dare. Kuma ba ta da ikon ta tambaya daga ina kake.
Ya hauka
Kina magana yanzu nan zai mata kaca kaca.
Ƙwarai kuwa. Ke kika aike ni?
Ya yau kaji.
Shi ne.
Eh, ita ta yake kan.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ba ta da gaskiya da gaskiyar ta mana.
Sosai kuwa.
Haka kurin ya zaka ajiye yar mutane ka je ka raba dare.
Wallahi
Allah ya sanya ma dare ka zo ka huta. Kai kuma shikenan ka zo ka shiga cikin gari kawai.
Shikenan.
Eh, saboda Allah.
Can sai can.
Kuma ka dawo din ma duk da haka kuma ka ce wai ka koshi. A ina ka ci abinci?
Ba zai ci abincin ta ba.
Kuma ya koma gefe, maimakon yanzu ya tafi ya je ya kwanta, ya fara buɗe waya kuma.
To, yana tunna.
Wai can din yanda ya baro yana son ya gaya mata wai ya iso. Ya na barki, ya kike.
To.
Ni fa tunda na taho wallahi bana jin daɗin rabuwar mu ba.
Subhanallah.
A haba mala. Kuma ka ga daidai a gidanka?
Babu daidai aka ɗauka.
Ba fa zaga ta maka yi ba. Ke kuma tunda an yi haka kin kwantar da kanki?
Eh, amma dai gaskiya ce. Eh.
Ƙara haƙuri hajiya.
To.
Ai sauran kiris.
Insha Allah.
A ƙwarai ko Allah zai kama miki.
Sosai ko Allah zai
Eh, ba wai ya masa azaba muke nufi ba. A zai tuba. Malam Musa.
Zai daina insha Allah, zai tuba.
Wallahi zai daina Allah ya yarda.
Allah ya da akarwa kallahu.
Musamman ma tana tashin dare.
To tana addu'a.
A 'yan tana tashi da daddaren nan malam ta tashi ta yi raka'a ta guda biyu mai kwari mai kyau.
Eh, akarwa kallahu.
Malam Musa ta gaya wa Allah. Ta ce ga mijin nan Allah ka sani ina ƙaunarsa ina son sa, ya aure ni dan yana so na yana ƙaunata. Amma ban san ina yake shiga ba.
To.
Ya fiye yawon tsiya.
Haka.
Gashi baya kula ni baya bani haƙƙi na kamar Allah sai ta mun shi.
Shikenan. Addu'a mai kyau kenan akarwa kallahu.
Wallahi lazi ki tura shi wajen Allah ki ga yanda Allah zai mai.
Tsaf. Wacce din idan ba alkhairi ba ne tuni zai bar da ita.
Tani tani Zaka ji su kai a gari in ba za a ba.
kuwa. Ai shikenan.
Sai ka ji Allah ya ce make ta ta ciwo kwalarsa.
Tsaf.
Sai ka ji ya zo yana faɗa wai ni za a ciwo mutunci.
Eh.
Wai Eh, sai ya dan sa yayi ba saje sai ya ce ai an neman aure ta ko shine wa haddacin kwalarsa.
Karan nan. A?
Ai kin ga ai dai ta kato na kanka asiri wallahi.
Wallahi kuwa da kansa.
To mu ce Allah ƙara ne?
To ita dai za ta ba da amsa akan wakala.
To yake. To Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To gaba ta 49.
Wacce ce ita kan?
Ita ma wani kuskure ne Malam Musa.
To wace ce akan?
Mace ce sai ta dinga faɗar sunan mijinta ga tsawo.
To kai tsaye.
A kuskure ne.
Eh.
Ai ruguza wannan gidan kike.
To.
Ai gidan kina nuna ba shugabanci kenan. Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Ai tun tale-tale.
Eh.
Ai tun fil azal.
Tuntuni.
Ai tun daga tushe Malam Musa.
Wallahi kuwa.
Ai kaga yanda abin ya taso.
To
Ai saya sunan nan ake.
Ba a faɗa.
A shi babban mutum ne ai.
Gaskiya.
Kwarai kuwa a titi ma ake yallaɓai.
Sosai kuwa.
Ake sai ogasa.
Sosai kuwa.
Ko?
Akarwa kallahu. Haka.
To yanzu amma a gida mijin naki sai dai kawai ka ji na kai mati.
Kai tsaye. Eh.
Kai Musa ba kai Musa ba.
Eh, a akarwa kallahu. Allah ya saka da alkhairi.
Ai kai ba za a yi haka ba. Allah kuwa. To ai shi ne.
Haka akarwa kallahu.
To ai ki zaɓo musu wani suna mai daɗi.
Sosai kuwa.
Eh?
Akarwa kallahu suna kala kala na zamani.
Wannan na honi ɗin da ake yayi.
Eh. Gaskiya.
Wai zumanta ne shi ai.
To.
Ko?
Haka.
Da irin dan kuma abun nan eh my baby ko?
Ƙwarai kuwa.
Eh to bebin ta ne ai bebin ma ba laifi ba ne.
Babu laifi an faɗe shi akarwa kallahu.
To kai baka zama baby ba me zaka yi so?
To shine fa.
Ai jariri ne kai.
Eh, so sai kuwa.
Ai sai inda aka yi da kai.
Sosai kuwa akarwa kallahu ya kamata.
Namiji fa a hannun mace yake Malam Musa.
Ko akarwa kallahu.
Eh duk da sun ce yanzu ma a jaka suke saka shi.
Ba a sa abin shi a nake da kada wata ta gani.
Yawwa wai ai wai zuge shi take.
Ras ta rufe shi.
To zuge kayan naki. Baki laifi ba.
Gaskiya.
Yawwa to ki kiyaye suna wanda aka yanka mutum shine sunansa na hakika.
Ta. Gaskiya. Sunansa hakika eh.
Amma ki yanzu yanda kowa zai kira shi da sunansa gatsau. A'a.
Ta.
Ki kuma ki dan zo da wani gwalangwaso.
Shi ne fa.
Ki zo da wani salo.
Shi ne abin da ake so.
Ki zo da wani dan kinibibi kinibiban ki.
Haka.
Ai mai amfani ne wannan Malam Musa.
Haka.
Eh irin kaga masu baban wani.
Yawwa. Abu ne mai kyau wannan.
Me gidana.
Eh.
Ko?
Haka.
Hmm?
Ƙwarai kuwa.
Ko oganmu.
Ras.
Ko ba haka ba?
Ya yi daidai a karɓar
Yalla bai sarki.
Shi ke nan karɓar kallahu.
Ko? Ranka ya daɗe.
Ƙwarai kuwa.
Akramakallah.
Ya yi daidai a karɓar.
Ai yayi ko?
Ya yi.
Yawwa.
A karɓar kallahu. Haka.
Kafa ta mala. Ana duk ba laifi ba ne.
Babu laifi a karɓar.
Eh? To amma yanzu yanda kowa zai faɗa, ke ma haka zaki faɗa?
Eh. Zaki bi shi da suna.
A'a. To ai kina son ki nuna gidan nan baki girmama gidan ba.
Gaskiya.
Yara da za su taso, baki da za su shigo, sauran jama'a duk da za su zo.
Haka.
Ai sai su raina ki.
Wallahi sai raina.
Ce kai da Allah, wadda ma bata san ma ya ake a zaman ba.
Eh.
Ai daga nan fa ta fara rusa ma nuna ma cewa ita bata iya zama da miji ba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haka.
Namiji da ake masa dabara ya masa wayo.
To.
Ai daga wannan suna ake fara wannan hikimomin Malam Musa.
Gaskiya ne a karɓar kallon.
To kuma sannan shi kuma daɗi yake je sai ki dinga kamba shi. Ai girmamawa ce yanzu tana sa ya sunansa.
Ƙwarai kuwa.
Amma ko ina fatsal gatsal. Ai gara wannan na nishaɗi ne Malam Musa.
To.
Yanzu suna zaune ranar kawai sai ta yi nishaɗi.
Eh.
Sai ta ce Musa Musa ce la ila kuma haka ga tsawo.
Ah,
To kaga sai ai dariya.
Sai dariya. Ƙwarai kuwa karɓar kallon.
Ka gani ko?
An sa nishaɗi a ciki.
Amma kuma yanzu kuma da an jima kana dawowa to sai ta koma wannan girmamawa da take yi.
Eh. Karɓar kallon.
To sai ta saya ɗin nan.
Eh.
To akramakallahu nawa.
Allahu
Eh to kaga ai an gyara ai.
An gyara a karɓar Gaskiya ne.
Yawwa to kaga sai a tafi lafiya. To haka ake so. Eh to ba kanmu farau ba.
Gaskiya ne.
Karki ce so muke dai mu dai wai sai mun dan koda kanmu. A hajiya so muke ki zama ai lamba ɗaya a wajen mai gida.
Gaskiya ne. Abin da fatan kenan.
Eh in kika zama lamba ɗaya a wurinsa Ai wallahi kin gama.
Sosai kuwa.
In ma cinye dun zaki ji cinye du.
Duk.
Yawa.
Haɗa.
In ma tattariya zaki tattare.
Duk.
Eh, idan banga banga zaki yanzu.
Shiga.
Wallahi banga banga.
Ras.
To in kika yi yanzu shi yana ta jin daɗi da irin waɗannan abubuwa.
Eh.
Malam Musa shi fa idansa kullum a rantsa yake.
To ba zai
Kuma sai ma ta dinga tuna masa ma dama fa Allah ya ce rufe idan nan kar ka je kai ta gwala idan ka a waje.
Zai gano ba.
Eh, to kuma ke kuma ki tabbatar da kin yi kwalliyar.
Eh. To kada Haka.
Kina gyarawa. Kina tsaftacewa.
Ras.
Duk abin da yake so kina ƙoƙarin ki ga kin yi bakin ƙoƙarin ki. Ba irin ƙoƙarin wasu matan ba.
Eh,
Duk fa ta bi ta sassaba ta yi ba daidai ba ta rugurguza.
Eh.
Amma da an zo shari'a sai ta ce wallahi ni ba abin da ba na masa amma baya gani.
To.
A hajiya baki kura maleji bane.
Kware kuwa.
Eh, wannan dan shaf shaf din da kike yi ba haka ake so ba.
To ai kin ga Gaskiya.
Eh, a daure.
A gyaggyara.
Eh, to Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Allah.
To sai gaba ta 50 Malam Musa.
Wacce ce ita ta 50 aka To.
Rainuwa. Rainuwa.
Wannan samun wasu Gaskiya aka rubuta kallon.
Wannan ma yana rikita gida. Yanzu ba ma kamar irin wannan lokacin.
Wallahi da ake ciki.
Malam Musa ya je kasuwa ya yi sayayya da safe.
Haka.
Ya daka shi gari ya koma ya je farashi ya karu.
Ta. Sai.
Kuma albashinsa ya ƙi ƙaruwa.
Yana da yadda yake.
Samun nasa ya ƙi ya gaba Malam Musa.
Haka aka rubuta kallon.
To yanzu fi sabilillahi.
Eh.
Wanda yanzu nasan ba ƙaruwa yake ba. Ga ko matsala a can. Kuma ya zo ya kake kuma kin ce dan wannan.
Wannan.
Shi kenan.
Abin da zan samu kenan.
Ba ƙari.
Haka.
To ni yanzu ya zan yi?
Shi ne.
Lallaba zaki.
Da wannan ɗin.
A ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Karɓar kallon.
Ki da ake son ki haɗa kai da shi ki taya shi jimami. Ki taya tashin hankali. Amma yanzu an kawo. Yanzu ki ni yanzu saboda Allah yi me zan yi da ɗan wannan abin nan ɗin. A'a. Ai sai ki ƙara bata masa rai.
Sosai kuwa a samu matsala.
Yanzu ɗan abin da ya kudundunan nan ya zo da shi.
Eh.
Ai abin da ya kamata ki kwara ce masa sannu.
Shi ne.
Sarkin himma, sarkin ƙoƙari.
Wallahi.
Ka je ka samu Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya faranta maka. Wallahi kana mana ƙoƙari. Ce a yanzu haka sun millara maka tsada.
Haka.
Kaga zai buɗe sirrin.
Ƙwarai ko zai bayani.
Ce kin san jiya da naji wai abin nan ba da na saya kaza.
Eh.
Wai yau kuma shine da na koma shikenan ya ce subhanallahi. To nan sai ta saya ka kai yan kasuwan nan ya suke so da mu ne ne. Sai ya ce a ba laifin su ba ne.
Eh.
Su ma laifin dala ce.
Dala ce ta tashi.
Duk da dai mai fuskare ma ce dala.
Ai ka ce da dala yake so abu faskara.
Saboda Allah.
Haka aka raba kallon.
Mai zogale ma ita ce dala.
Dala kuma gashi na ƙauyukan mu zogala a gidajen
A bayan ɗaki da ka fi shiga bayan gida nan sai ka yago shi.
Duk gashi nan aka raba kallon.
To amma ya ce wai dala.
Haka.
To ta yashi. Ce to Ubangiji ya sauko da dalar.
Shikenan. Sauko da ita.
Allah ya sa abin da muka yi ta ba da shawara a baya.
Eh, aka raba kallon. Eh.
Ka san mun yi shirye-shirye.
Haka.
Muka dinga ba gwamnati shawara.
Sai kuwa iri-iri kuwa aka raba kallon.
Tsadar rayuwar nan da ake fama da ita in kuka jarraba dama ba ta yi ba.
To a dawo.
To ku gwada hagu.
Shine. Aka raba kallon. Shine.
Idan kuma hagu ta kiya ɗin.
Eh.
Ce aka yi me a koma dama.
Dama. Shine abin da Canza tsari.
To ku canja. Yanzu kun daina ba wa 'yan kasuwa dala.
Eh.
Kuma dala ta zo tana nema ta zama masifa akan jama'a.
Wallahi ta zama fa
Al'ummar ku ce, waɗanda suka zaɓe ku ne, mutanen ku ne. To yanzu kun zo saboda Allah suna shan wahala.
Wallahi.
To ku bullo da hanyar da za su samu sassauci mana.
Shine abin da ake so.
'Yan kasuwan nan sun ce ba kwa ba su. To ku zo ku yi tsari mai kyau. Idan waɗanda suke zuwa su je su sayar wa da 'yan ta'adda ne.
Samu canji. Eh.
To yanzu ku zo ku yi tsarin da kuɗin nan ba su tafi hannun 'yan ta'adda ba.
Shine abin da gwamnati ya kamata yi.
Idan ku ta yi yawa a kasuwa ragargaja za ta yi.
Sosai kuwa da kanta za ta kare.
Lokacin da shugaban ƙasar ne ya zo Malam Musa, ai dalar ana kallon ta yi ta hawa ta yi ta hawa.
Eh, aka raba kallon. Ta hawa haka ake
Amma da aka yi mata tsari, sai gashi tana da gargazowa, tana da gargazowa.
Eh. Karba kallon.
Ashe ba da ita ɗin, a je a same ta cikin sauƙi.
Eh. Haka.
Karyewa take.
Karewa take sosai.
Don Allah ku karya ta.
Shine.
Saboda gidajen auren nan so muke a daɗa samun natsuwa.
A zauna ras a samu kwanciyar
Idan ana samun matsala, magidanci kasa riƙe gidansa, yaransa bai koshi ba.
Ta. To ta ya zai yi?
Malam Musa ba shine sai ya tafi bai je dinga ƙwace wayan mutane.
Wallahi shine fa karba kallon.
To kuma idan yanzu kuka kama shi ina za ku kai shi gidan yari?
Ta.
Wa za su ci da shi?
Su za su ci shi.
Eh, ka ji dan Allah ku kama baban sa ya ci da shi.
Shi ke nan.
Kawai shi kai kuma baban wallahi ka tsaya ka kula da shi.
Abin da muka Eh.
Eh, a sauko da wannan abu.
Gaskiya.
Eh, a taimaka mana.
Shi ne abin da muke fata.
To ke ki taimaka wajen yin addu'a Allah ya sauko da dalar nan.
Amin ya Allah.
'Yan kasuwa masu gallaza mutane, masu neman ƙazamar riba, waɗanda ba su da tausayi.
Haka. Wallahi ko kaɗa cikin zuciya.
Suna takamar bari su zo su gallaza mutane kuma su zo cikin unguwa suna rabon kuɗi. To malam, riƙe kuɗin ka mu ka tausaya mana mana.
Kowa ya samu sauƙi. Shikenan. Fatan mu kenan.
To haka ake so, to ki taya mijin nan naki.
Haka.
To duk matar da take da rainuwa, To wallahi bata kyauta ba, Malam Musa.
Eh, akar makallau. Gaskiya. Wallahi
Wannan fa rainuwar fa ita ce tashin hankali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani ga cikin abin nan a cikin wuta. Ya zo ya tarar da mata sun cika wuta, malam.
Haka.
Su aka zo aka zazzaba. Su aka zo aka tattara.
Haka.
To kaga ya da gida cikin hadisin nan na Ibn Abbas da ya zo yake ba da labari.
Haka.
Da ya ga wuta, ya ce fa idza aktharu ahliha an-nisa.
Allahu akbar.
Yawancin su ya ce duk mata ne, malam.
Subhanallah, subhanallah.
Ya ce ba dan koyo fa yakfurna. Butulcewa suke yi.
Su mata.
Wannan reno tana cikin butulcewa.
Kawo ki rena. Haka akar kallah.
To sai aka ce da shi, a yakfurna billah, wai Allah suke kafircewa suke butulcewa ne?
To.
Ko ku yaya?
Haka.
Sai manzon Allah ya ce yakfurna al-ashir.
Sallah.
Ai abokan zaman suke wa butulci.
To.
Su suke wa alkafira, su suke kafircewa.
Shi ne fa aikin su.
Ba wani suke yi wa ba, abokan zaman sa suke wa ba daidai ba.
To.
Kuma wa yakfurna al-ihsan.
Eh, akar makalla.
Wannan kyautatawar ita ma sai su bujilce mata. Yanzu ya kura malejinsa ya je ya samu dan abin da ya samu.
Ras.
Yanzu ya zo ya kawo, ke kuma kina kallon bai yi ƙoƙari ba.
Ta, kin raina.
Yanzu kin rena.
Haka.
Har fa akwai wadda wai wallahi saboda ya kawo mata abin ta tattara ta ajiye.
To.
Dare ya zo ya tarar da cefanansa yanda ya kawo haka aka ajiye, wai ta rena. Ya kike so yayi?
Na zai saka.
An zo shari'a wai duk dan wannan me muwa maka ci ballanta namu bashi.
A? Inna lillahi.
Shi yasa ne kuma na ga da ma a sha wahala gara ajiye. Ka san akwai mata masu fushin tsiya, masu zuciya.
To. Kwarai kuwa.
Ke ki zo kina ƙarƙashin wani kina zaune amma ki dinga fushi.
Haka.
Me na ki na fushi?
Babu.
Ai yanda aka kame ki sarrafa.
Ɗaya. Haka akar
Ki taya shi jimami da shan wahalar da ake yi. Ki daɗa roƙa masa Allah, Allah ya fidda shi kunya.
Allahu akbar.
Dan haka ya zo kuma ya samu ya sauke na yin amma wai har ka samu wadda za ta ce ita dai billahi lazi wannan da cutar da kake mana wallahi Allah da yana kallo.
Shi ne. Gaskiya.
Ai Allah ya sai yake masa a fakaice. Ka ji mai wayo.
Kwarai kuwa.
Ko ba ta fito da ce in shi kuma ya ce wai an masa Allah ya ce a ni dai ai a bakin ka aka To a bakin wa gaji?
Ni ban faɗa ba. To. Shi ne.
Ki ji tsoron Allah, ki daina abin da kike.
Allah ba da iko.
Shi yasa manzo Allah ce law ahsanta ila hunna dahara. Da za a samu ɗaya daga cikin matan nan ana kyautata mata tsawon shekara guda.
Eh, akar makallah.
Cif.
Eh, ana ita yi.
To daga nan kuma sai ta ga wani abu tare da kai na akasi. To kalmar ta ita ce ma ra'aytu minka khairun qat.
Allahu akbar.
Ni fa tun da nake da kai ban taba ganin abin da ka tsinana ba. Ina wani alheri tare da kai.
Haka take tunani.
To haka za ta zo ta dinga faɗa. To wannan rainuwar kaga ita ta janyo gashi na an tara su a gidan wuta.
Eh, akar makallah. To. Wallahi ya sa.
Dan haka mata ku lallaba mazanku.
A ji tsoron Allah.
Eh, wannan yana kawo idan kina yawan rainuwa ana kawo miki.
Eh, akar makallah.
Ai dole kamar kina cewa ya samo wadda ba za ta rena ba.
Shi ne fa. Kofa kike ba shi tafi.
To tunda kika ba shi ƙofa ko ni ne ai fita zan.
Sosai ko.
Malam Musa kai ka tsaya.
Ai zuwa za a je a nemi wata.
To ka gani saboda haka ki ji tsoron Allah.
Haka,
Ki gyara alaƙar ki da Allah. Ki yi abin da ya cancanta.
Shi ne Shi ne burin.
Ki abin da ya dace. Rainuwa ba ɗabi'a kirki ba ce.
Wallahi ko ba ta cikin layi da ake so.
Wai aka samu Bahaushe yana cewa mare na kaɗan.
Eh, barawo suka ce wasa.
Ba ni na faɗa ba.
Ai duka ba muka faɗa ba kallo.
Ai, To.
Ba wala Bahaushe ne.
To ka gani.
Allah ya saka da alkhairi.
To ita kuma ai kaga bai kamata ta zo ɓarauniya.
A bai kamata ba.
So take ya tafi ya sata.
Ina.
In ya sato saboda haka ya zo ya kawo mata.
Ina.
Ita a wurinta sannan ne aka burge ta.
Shine.
Wai sannan ne aka yi mata gata.
Shine.
Sannan aka yi mata abin kirki.
Haka.
A'a to ba wani abin kirki da aka yi miki da irin wannan.
Gaskiya ne.
Da haka ba daidai ba ne. To ina ga za mu iya ɗora da gaba ta 51.
To akar makalau ce ita ta 51 ɗin.
Ko? To ita ta 51 ɗin nan.
Eh, akar makalau.
Kin baiwa juna haƙuri saboda ɓacin rai.
To.
Yi mata laifi ba shi ba zai ci ta haƙuri ba. Wai shi goga ne.
Shi goga Haka akar makalau.
Ka ji shi rigima.
Ta.
Yo na goga.
Shine.
Kai yanzu matar taka shi ne yanzu kake wani kafafa.
Ina. A'a. Ka yi haƙuri.
Ba ka ganin sarakan ma an suka zo sallama suke.
Das.
Su yallaɓai da sallama suke.
Wallahi haka ko aka makal. Ha honorable.
Sai excellency ma fa.
Ai excellency shi ba sallama.
Wallahi miƙa wuya suke.
Sosai kuwa akar makallau.
Ki ne abokin wasan ki ne eh mana.
Tun yaushe.
Ah, kai da baka san abokin wasan ta ba ne kai?
Ta, sai yanzu.
Ke ni za ki yi haka? Eh, ai da ba kai za ta yi wa ai.
Shi ne.
Yawa za ta yi wa? Ba kai ne kusa da ita.
To.
Ko ba da aka tashi batun maganar reni da aka ce ido waye rena ne.
Wanda ke gani kullum.
To saboda Allah yanzu Wala mu za kullum kuna tare.
yake renawa. Shi ne.
Ai kai shanya ake irin wannan.
Ras.
Eh, ka nuna ai ba komai. To zo mu zauna, Bahaushe na cewa zo mu saba ne. Za ka yi mata kuskure, za ta yi maka kuskure.
Gaskiya ne.
To abin da yake warware kuskure cikin sauƙi, Malam Musa, duk mara gaskiya ya yadda da rashin gaskiyarsa.
Eh, akan Eh, menene shi? To.
Ya kuma ba da haƙuri.
Shi kenan.
Wance eh da an yi kaza, to Allah baki haƙuri.
To.
Eh, in Allah ya da ba za a sake ba.
Eh.
Wani eh ɗazu fa ni fa ban kyauta ba.
To.
Me ya faru? Wallahi ne maka kaza, to kai haƙuri. Shikenan ya wuce. Shi yasa kullum nake ba mutane labarin baiwar Allah nan wadda in mijinta ya buɗi baki zai fara masifa.
Eh, akar bakan lau.
A ita sai ta sauri ta rufe baki.
Rob da hannunta.
Ciki dan Allah ka yi shiru, yi shiru, shiru. Wannan mata arziki ce.
Ta gaskiya ba ku akar bakan lau.
Wai ba ta son sa bata ne.
Eh.
Kuma ka ga magana ba da haƙuri da fita ga ba da haƙuri wala.
Tunda akar bakan lau sai ta rufe baki, ai ta ba da haƙuri ai.
To kuma yanzu me zai in banda ya dariya?
Dariya sai.
To yanzu ko ba an sulhunta ba?
Wallahi an Tun an
Ba an daidaita ba? Ba kuma ci gaba za a yi kawai da abin nan jin daɗi da nishaɗi ba.
Da zama. Haka akar bakan lau.
To amma sai ka ga shi fa ba zai bayar ba.
To.
Ita ma ba za ta bayar ba.
Kowa sarki yake
To kuma ita gaskiya, kin gaskiya, a faɗa ma gaskiya ka ƙi yarda da gaskiya, girman kai ne.
To.
Haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sallah. Haka.
Ya ce batarul haqqi wa gamdin nas. Kin gaskiya da wulaƙanta mutane.
Haka.
Wannan shine girman kai.
Gaskiya ne.
To kai ya zaka dinga girman kai a gidanka?
Wallahi bai dace ba.
Ki ya za a ki zo ki dinga girman kai a gidanki?
Bai kamata ba.
In an miki magana da ce wai wai dan me? Wai ba za ta ba shi haƙuri. Ka ji an zo ana sulhu, mace wai tana rantsuwa wallahi ita ba za ta ba da haƙuri.
A?
To me kike so?
Shi ne akar makallau.
Kuma ke ce wani wai kin tare masa hanya wai kar ya gano wata?
Ai dole je ni mota.
Allah kin yi gajarta yanzu.
Tuni akar makallau.
Allah tuni ya dinga hangowa.
Sosai ko ga sunan.
Saboda haka kuma za ta shigo.
Da insha Allah.
Kuma sai ta shigo sannan wai ta ce ta canja hali.
Eh, lokacin
Ko kuma sai ya ce kuma wai ta ce a kore ta.
Ina. A wata za a kora in kin gyara ki a zauna tare.
Ka san aka ce na ji daɗi.
Shine Gari.
Gari. Wai ba na saba ba.
Na saba ba.
To dan an saba da ke ba ki da kirki.
Haka.
To dan Allah ko me za a yi da ke?
Babu.
To kullun khuzul afwa wa amr bil urf wa a'rid an jahilin.
Allahu akbar.
Eh, kullun a riƙe afuwa, a riƙe rangwame. Kuma abin da duk zai shiga tsakaninku magana arziki.
Akar makallau. To.
Jahilai masu wauta a ɗauke musu kai.
Ba a Shi Hakura.
Kai an baka haƙuri ka hakura. Kin yi baki haƙuri? Saboda haka ki yi haƙuri. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne.
An ce baka Haka.
Da haka za a samu gidan ya inganta.
Allahu
Zurriyar da za ku zo ku tara waɗannan 'ya'yan to za su ɗau darasi mai yawa.
Ras ko akar makallau.
Ba cuta, ba cutarwa, ba wulaƙanta juna.
Haka.
Idan ya zama na kana wulaƙanta uwar yara a gidansu, to dole abu bi sai ya faru.
To.
Malam Musa, ko dai su kansu su ma su taya ka wajen cin mutuncin uwan nan. Ko in ba haka ba, saboda haka su ma fa ka saita su. Wallahi kuma ba sa'a ba, su dawo kansa shi kuma sannan su ragargaje shi.
An tafi wani layi Allah ya kiyashe mu akan makalla, na ga lokacin ya cin mana. A nan za mu dakata.
To mu tsaya haka
Ai ya kamata mu tsaya ana akan makalla, sai Allah ya kai mu shiri na gaba.
To masha Allah.
To madadin babban malamin namu a Sheikh Malam Aldan Abba wanda muka kasance a cikin wannan shiri namu na Ma'idatul Khairi, Fatima Allah ya kai malam gida lafiya. Ni Musa Zangina Adam da na shirya shirin na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.